Ƙwarai kuwa, muna yin jima'i, inji mace mai kai biyu wadda ɗaya kan ya yi aure yayin da ɗayan take neman miji. Ku biyo mu za mu kawo muku ƙarin labari na waɗannan tagwaye, yadda suke tuƙin mota, yadda suke hawa keke, da rikicin da ya taɓa ɓarkewa tsakaninsu yayin da ɗaya daga cikinsu ta nemi a raba su. Kada ku manta, waɗannan tagwaye mun gabatar muku da halittarsu cewa su ne mafi ƙarancin nau'in tagwaye da suke haɗe a gangar jiki guda, sakamakon ƙwayoyin haihuwa guda biyu da suka game wuri guda a cikin mahaifar mahaifiyarsu waɗanda rabuwarsu ta gagara gaba ɗaya. Mun kuma gabatar muku da cewa ƙashin bayansu guda biyu ne, waɗanda suke haɗe a jikin ƙashin ƙugunsu, zukatansu biyu ne, cikinsu guda biyu ne, ƙodarsu guda uku, mafitsararsu guda biyu, huhunsu guda huɗu ne, guda biyu wanda suke haɗe a wuri guda, hantarsu guda ɗaya ce, haƙarƙarinsu ma guda ɗaya ne. Mun ƙara gabatar muku da cewa esophagus ɗinsu guda ne, shi ne wani nau'in hanji a jikin bil'adama mai tsayi wanda abinci yake bi ta cikin shi domin shiga ciki ya ci gaba da narkewa. Bugu da ƙari, ƙafafunsu biyu ne, kowacce na da ƙafa ɗaya a gefenta. To, idan za a raba waɗannan tagwaye, ta ina za a fara tunda akasarin kayan cikinsu guda ne? Tagwaye Abby da Brittany Hensel waɗanda suke haɗe a gangar jiki guda, waɗanda mahaifansu suka yi shawarar a raba su, likitoci suka tabbatarwa da mahaifan nasu cewa ko an raba su ko ba a raba su ba, ba za su rayu su wuce daren haihuwarsu ba. Kuma suka rayu, suka girma, suka koyi tuƙin mota, suka zama taurari na musamman a faɗin duniya. Sun kammala karatu na jami'a a Bethel University inda suka fito da digiri a kan ilimi a shekara ta 2012. Tun daga wannan lokaci suka ci gaba da aikin karantarwa a Sunnyside Elementary School a garin Minneapolis, ƙasar Amurka, inda suke koyar da yara 'yan aji huɗu da 'yan aji biyar, tare da mai da hankali a kan karantar da lissafi wato mathematics tun daga shekara ta 2013. Ɗaya daga cikin 'yan tagwayen, wato Brittany, ta bayyana cewa a cikin su biyun, mutum ɗaya na iya koyarwa yayin da kuma mutum ɗaya yake sa ido da bayar da amsoshin tambayoyi ga ɗaliban da suke koyarwa. Ma'anar hakan, inji ta, shi ne suna iya yin aikin mutane biyu ne a lokaci guda. Kodayake a ko'ina suka tsinci kansu, akan buƙaci kowaccensu ta yi rajista da sunanta daban da na 'yar uwarta kan lamura da yawa. Misali, yayin da suka nemi lasisin tuƙin mota, sai da hukumar lasisi ta yi wa kowacce nata gwajin tuƙin daban, kuma dole ne kowaccensu sai ta ci jarrabawar tuƙin saboda a tsarin jihar Minnesota shi ne Abby daban, Brittany daban, saboda haka dole ne akwai buƙatar kowacce ta mallaki nata lasisin tuƙin motar. Haka zalika a yayin neman lasisin koyarwarsu, sai da kowaccensu ta yi aiki a matsayin mutum daban. Amma abin mamaki kuma a wurin aikinsu shi ne ana biyan su albashin mutum ɗaya ne rak a maimakon mutane biyu. Yarintarsu. Yayin yarintar waɗannan tagwaye, duk da cewa a manne suke a gangar jiki guda, lamarin nasu sai ya zama Allah ɗaya gari banban, domin kowacce daga cikinsu tana da ra'ayinta daban saɓanin na 'yar uwarta a kan abubuwa daban-daban. Sun taso da halaye wanda ya saɓa wa juna da tsari da ya saɓa wa juna. Misali, Abigail a kodayaushe tana son mulki, ta zama shugaba kuma tana son ta mallaki gidan a cewar mahaifiyarsu. Abigail ta taso da taurin kai, tana son shan ruwan lemo a lokutan karin kumallo.
Yayin da Brittany ita kuma mai sauƙin kai ce, mai fara'a, ga raha a cikin dangi, ba ta cika son karyawa da komai ba illa ta ɗan kurɓi madara. Wannan ta sha lemo, wannan ta kurɓi madara. Har ila yau, sun bai wa likitoci mamaki dangane da irin haɗin kai mai ban mamaki na sarrafa motsinsu, yayin da suke kunna fiyano su buga kiɗa tare. Abigail ta ɗauki sassan fiyano na hannun dama, ita kuma Brittany ta ɗauki sassan fiyano na hannun hagu, su kaɗa kiɗa da sauti mai daɗi mai ban sha'awa har a rausaya. Suna jin daɗin wasanni irin na ƙwallon ƙafa, wasannin kekuna da kuma na iyo. Domin tabbatar da Abby da Brittany suna da saɓanin ra'ayi, sukan fito sanye da riga wadda aka yi mata ɗinki na musamman, kowanne sashe launin shi daban, tsarin wuyan daban-daban, sannan kowacce ƙafa sanye da takalmi mai launi daban. Wannan duk yana nuni da buƙatar adon da kowaccensu take so ne, da bambancin ra'ayi kamar yadda zukatansu suka bambanta. Mahaifiyarsu Patty ta yi tunanin cewa irin wannan yanayi da ra'ayi da ba a saba gani ba zai iya haifar musu da matsaloli manya a rayuwarsu. Mahaifiyar tasu, yayin da take ba da misali a kan matsalolin da za su iya fuskanta, ta taɓa cewa, "Ban san abin da zai faru ba idan hukuma ta kama su suna gudu da ya wuce kima da mota. Dukkaninsu za a kama da laifi, ko kuwa Abby ce kaɗai za a kama da laifi saboda ita ce ƙafarta take kan totur da yake ƙara wa motar gudu?" Tagwayen suna nuna ma'anar haɗin kai na ban mamaki wajen sarrafa kansu, yayin da kowacce take amfani da hannu ɗaya wajen yin ayyuka game da wasanni da sauran harkoki na yau da kullum. Mahaifansu Patty da Mike ba su taɓa tunanin rabuwa da tagwayensu ba ta sanadiyyar tsoron cewa ɗaya ko duka biyun na iya mutuwa, ko kuma saboda tsoron tsangwama da za su iya fuskanta sanadiyyar irin wannan naƙasasshiyar halitta har iya rayuwarsu. Mahaifan nasu kuma na hasashen ba za su iya ci gaba da jin daɗin duk ayyukan da suke so ba. Lokacin suna ƙanana, akan ɗora su a kan keken guragu domin tabbatar da tsaron lafiyarsu. Mahaifiyarsu Patty, da take tunawa da yadda likitan da yake duba ta a lokacin da ta ɗauki cikinsu ya bayyana mata yadda 'yan tagwayen suke a shekara ta 2006, ta ce, "Likitan yara ya ce jariraina suna nan tare amma kayuwa biyu suke da shi. Babu magana da ta wuce wannan kulle kai, amma kuma cikakkiyar gaskiya ya gaya mana." Ta ce, "Muna kallon su bayan haihuwarsu suna jarirai, sai muka ga kyawawan tagwaye a gabanmu." Mahaifiyarsu Patty ita ta ƙarfafa wa 'yan tagwayen gwiwa da su inganta halayensu. Ta ce idan ɗaya daga cikinsu ta yi kuskure, sai ta yi taka-tsantsan wajen tsawatarwa wadda take da alhakin kuskuren, ba wai ta haɗa su duk ta tsawatar musu ba. Sau ɗaya ne kawai tagwayen suka buƙaci a raba su, a lokacin ƙuruciyarsu, lokacin da Brittany ta yi rashin lafiya tare da ciwon huhu kuma Abigail ta gaji da kwanciya wuri guda kuma ta kasa hutawa, an tsare ta a kan gado a wuri ɗaya. Abigail ce ta fara ba da shawarar cewa a raba ta da 'yar'uwarta, amma lokacin da Brittany ta fara kuka, sai Abigail ta sauya batu, ta fara rarrashinta ta kuma tabbatar mata da cewa ba za a raba su ba har iya rayuwarsu. Lokacin da Brittany ta kasa ci gaba da shan magani kuma saboda tsananin rashin lafiya, Abigail ce ta dinga sha da kyakkyawan zaton zai iya yi wa 'yar'uwarta aiki, hakan ne kuma ya faru, ta warke. A ranar da suka cika shekara 16 da haihuwa, a ranar suka ci jarrabawar tuƙin mota. Abin da ke da ban sha'awa shi ne, suna amfani da hannu ɗaya ne domin sarrafa motar. Iyayensu Mike da Patty, bayan tagwayen nan da suka haifa, sun haifa masu ƙannaye mai suna Dakota da 'yar uwarsu Morgan. Abby ta ce, "Tabbas muna yin jima'i," a wata hira da ta yi bayan aurenta, amma ba ta bayyana yadda suke yi da 'yar uwarta ba yayin jima'in. Kada kuma ku manta ku yi liking, ku yi subscribing Domin samun ire-iren waɗannan tarihin,